Bismillahir Rahmanir Rahim. Zubaida, kashi na 41. Isowar su Tarik gida kenan, Dad ɗinsa ya sauka yana zuge gate, yayin da Tarik ke zaune cikin motar tamkar mutum mutumi. Yana gama parking ya isa cikin motar, ya fincike murfin da ƙarfin gaske, ya fisgo Tarik waje. Jinsa yake a ƙasa har ya isa jikin motar, ya buɗe murfin motar ya jefa sa ciki, yana huce. Da fitowarsa kenan daga gidan zai zauna a mazaunin direba. Ya shigar da motar, sai ganin ƙofar motar ya a buɗe, sannan babu Tarik. Hankali tashi ya hangi mota wacce ba sai an ce wayanda ke ciki ne suka masa kidnapping ɗa ba. Cikin sauri ya shiga jiran security number yana sanar da su lambar motar. Suna fitowa daga layin Tarik, Umar ya shiga bin bayan su. Zulayar, wacce tun daga kotu take biye da Umar, ta ce da mai mashin ɗin ya bi bayan waccan motar. Tarik ya ɗago yana duban Jalal kafin ya ce, "Jalal, what is this? What is this all about?" Bai tanka sa ba sai gudun da yake faman falfalawa. Idanunsa sun yi jazar, haka fatar jikinsa. Kana iya hango jijiyoyin jikinsa yadda duk suka tattashi suka yi kore shar. Shiru Tarik ya, bai kuma cewa komai ba. Sai da ya kusan barin gari kafin ya shige wani bend ya faka motar. Daga can ta waje Umar ya faka tasa ride ɗin, ya nufi cikin kwanar da sanda. Zulayat ma ta sauka daga babur ɗin, ta gyara liƙabin da ke fuskarta, ta bi bayansa cikin sanda da dabara. Buɗe murfin motar ya sa duka hannayensa biyu ya finciko Tarik waje, hari da kai mai naushi a ciki. Tarik ya kama cikinsa yana faɗin, "Jalal, Jalal friend, why all this?" Kama haɓarsa Jalal ya damƙe da ƙarfin gaske yana faɗin, "Don't, don't you dare call me friend. You nothing but a disgusting being. Now tell me, why did you tell the truth to the judge? Why? Why, Tariq? I thought you not like them. I thought ka yi nadama kamar yadda ka ce. I thought ba za ka ƙaryata Zubaida a kotu kamar yadda suka yi ba, but I was wrong. You are just like them. You are even worse, worse than them." Bincikewa Tarik yayi yana hawaye yake faɗin, "Yeah, I'm worse than them. I was a coward and so selfish. But I did it to save my family. I have no choice than to lie. If I confess, Kasim Dasuki will destroy my father. Jalal, believe me, I did that to protect my father. Kana tunanin abin baya ci na a rai ne? Kana tunanin ina da wata rayuwa da zan ji daɗin ta a nan gaba?" Dukan su biyu hawaye suke, daga Tarik ɗin har Jalal ɗin. Tarik ya ci gaba da faɗin, "Babu ita, Jalal, babu sauran rayuwa mai daɗi a gare ni. I am life is a complete nightmare. It started from that night. Daren da ya kasance mafi muni a rayuwata. Jalal, I regret every, every single thing that I did. I wish I wasn't born. I lost you, my best friend. I lost my father. I lost my mother and my dad. Ban san makomar rayuwar da zai shiga ba. Ran da ya waye gari babu ni, dan na san nawa ta zo ƙarshe. Jalal, ba zan iya ci gaba da rayuwa ba, dan Allah ka kashe ni na huta." Ya ƙara shi yana zuba gwiwoyinsa a ƙasa yana jijjiga Jalal. Jalal na ƙoƙarin mai da hawayensa yake fincikewa daga riƙon da Tarik ya masa. A hankali ya furta, "You can't manipulate me again. I have had enough already. Friend, or shall I call you for a like kai da saura abokan naka ma. I hate you all. I despise you all. And I won't rest till I see you all behind bars." Daga haka ma ya janye ƙafarsa ya shige mota. Ya bar Tarik a nan yana ƙwalla masa kira da iya ƙarfinsa. Jalal ɗin ma ɗingisawa yake don ba wai ya gama warkewa ba ne. Da mugun gudu ya kwashi motar ya bar wajen. Daga yanda yake laɓe ya fito ya cakume Tarik, ya shiga kai mashi naushi ta ko'ina yana faɗin, "You criminal, I will kill you." Tarik ƙoƙarin ƙwatar kansa ya shiga, amma ina, ba za a haɗa mai lafiya da wanda bai jima da tashi daga jinya ba. Tun Tarik na motsawa har ta kai ga ya kasa motsa ko da ɗan yatsansa ne. Dukansa kawai Umar yake yana faɗin, "Kun shiga tsakanina da ita, you all get what you deserve." Ya kuma ɗago Tarik ya buga sa da jikin wani dutse, take jini ya ɓalle ya soma kwarara. Ganin haka ya sa Umar soma ja da baya. Da baya da baya Umar ya dinga ja ganin Tarik baya alamar numfashi. Zulaihat ko tsoro da firgici ne ya cika ta. Ƙunshe bakinta ta da ƙarfin gaske tana girgiza kai. Hawaye na fita daga idanunta. A guje suka hangi motar ta fice daga kwanar. Kallo 'yan sandan suka bi motar da shi, tabbas ita ce motar da mahaifin Tarik ya rahoton. Da Detective Amir ya ɗan yi jim kafin ya ce a zuciyarsa, "That car is Barrister Kumos. Me yayi a nan? Kenan shi ya kidnapping Tarik?" Da sauri ya shiga girgiza kai cikin rashin yarda da abin da zuciyarsa ke gaya masa. Da sauri ya ce da direba ɗin ya shiga Benz ɗin. Ba su tarar da kowa a wajen ba, can gefen ɗan wani dutse suka hangi Tarik. Cikin sauri suka ƙarasa yanda yake, da sauri suka nemi taimakon ambulance. Suna masu ci gaba da gwaje-gwaje. Tana zaune a farfajiyar gidan gefen furannin da suka ƙawata ɗan madaidaicin gidan.
Ko sauraron mota ba ta yi ba, don gaba ɗaya ta yi nisa duniyar tunani, daga ciki ma fitowa waje ta to be alone. Ya jima yana kallon ta daga yanda yake tsaye, baƙin cikin da ke zuciyarsa ta yaye lokaci guda. A hankali ya soma takawa har ya iso yanda take. Jikinta ya bata na wajen. Yanayin da take tsintar kanta a duk lokacin da suka keɓe shi take ji. Juyowa ta yi a ɗan zabare, cak ta tsaya tana duban sa, sanda suka ido huɗu. Sun jima suna kallon juna a haka kafin Zubaida ta saurin juyowa tana mai da ƙwallon da ya ciko mata idanu. Da sauri Jalal ya rungume ta ta baya. Ya ɗora haɓarsa saman kafaɗarta haɗi da lumshe idanu. Kasa kataɓus ta yi sai lumshe idanunta da ta yi, siraran hawaye suka sako. Cikin wani irin murya mai cike da rauni ta ce, "Ya je, please let go." Dada matse ta yi sosai hannayensa saman mararta kafin ya soma faɗin, "Baby, I miss you so very much. I'm sorry, sorry. I know it's hot, but believe me, sweetheart, it was never my intention to let you down." Kukan da take matsewa ne ya kubce mata. Ƙoƙarin ɓamɓare hannayensa take a jikinta amma ta kasa. Ƙarar motar police ya gauraye street ɗin. Gaba ɗaya daga Jalal ɗin har Zubaida ba su ji ba. Don kuwa juyar da ita yayi kana yayi hugging nata sosai cikin jikinsa. Duk jinin ciwon da ke hannayensa sun ɓata mata jiki. Har su Anna, su Ansar, Hafiz, Hamma da kuma Hadiza suka fito daga cikin gidan, Jalal da Zubaida na rungume da juna. Detective Amir ne da wani sergeant suka shigo cikin gidan. Ansar ya saurin ƙarasawa yana miƙa hannu ma detective ɗin yake faɗin, "DT, how may I help you?" Sai sannan Zubaida da Jalal suka saki juna. Kallo suka soma bin da shi, Jalal ya ƙarasa da sauri ya hugging Anna haɗi da miƙa ma Hamma hannu suka yi musabaha. Daga nan ya ƙaraso wajen su detective ɗin da su Ansar. Shiru suka yi sanda Jalal ya ƙaraso. Kallo kurum suke bin sa da shi, ganin rigarsa duk busasshen jini ya ɓata. Jalal ɗin ma kallo yake bin su da shi kafin ya ce, "Detective Antonis, lafiya? What is going on here?" Daga Ansar har Hafiz kasa cewa komai suka yi. Detective Amir ɗin ya ɗan zura hannunsa a aljihu kafin ya ce, "Jalal, I'm sorry, but you need to come with us to the station. Ayala Alhaji Maina reported that his son was abducted." Ya ba da lambar motar Barista Kumo a matsayin suspect. Tun kan ya yi shiru Jalal ya soma girgiza kai yana faɗin, "No, no, he was asking to kill him. He was even begging, but I swear I did not kill him." Gaba ɗaya ido suka zuba masa. Su Zubaida kuwa tuni suka ƙaraso, fuskokinsu fal tsoro. DT ya ɗan girgiza kai kafin ya ce, "I'm sorry Jalal, but you really need to come with us." Juyowa Jalal ya yana kallon Zubaida, wacce bata fahimci me ake ciki ba. "DT, please, is there something we can do? Please, Amir." Cewar Ansar cikin tsananin tashin hankali. Girgiza kai Amir ya kafin ya ce, "Anthony, I'm sorry, but there's not. All I can say shine get him a lawyer." Hafiz ya saurin matsowa kafin ya ce, I am his lawyer." Ya dafa kafaɗin Jalal ya ce, "I know you are innocent. I know you didn't kill him. Zan tsaya har sai gaskiya ya fito." Kasa furta komai Jalal ya sai ambaton Allah da yake yi cikin zuciyarsa. Amir ya ɗan dubi Sajan ya ce, "Cuff him." Kama hannun Jalal Sajan ya zura su cikin handcuffs. Daga Anna har Zubaida mutuwar tsaye suka yi tamkar gumaka. Hamma ko tuhumar 'yan sanda ya soma yayin da zuciyar Hadiza ta cika fam da farin ciki. Kallon Detective Amir yayi kafin ya ce, "Just a minute, please." Detective ɗin ya gyaɗa masa kai kafin ya ƙarasa gaban Zubaida da Anna, wanda dukansu biyu hawaye ne kurum ke fita a idanunsu. Jalal ya kai hannayensa da suke ɗaure cikin cuffs ya riƙo hannayen Zubaida da Anna kafin ya soma faɗin, "I didn't." Muryarsa ta soma sarƙewa, a hankali ya ci gaba da faɗin, "It shall all pass, kun ji, wata rana sai labari." Anna kasa resisting hawayenta ta yi, bata iya furta ko da kalma guda ba. Zubaida kuwa girgiza kai take tana kuka sosai. Cikin tsananin kuka take faɗin, "Please don't leave me, Yaje, dan Allah kar ka tafi ka bar ni. Na san wannan duk a cikin sharrin su ne." Hannu ya ɗago ya share mata hawayenta kafin ya ce, "Take care, kin ji? Ki kula min da kanki da Annana. I love all so much." Daidai nan Sajan ya jawo hannunsa suka soma tafiya. Liz ta shiga yi tana faɗin, "Ina za ku kai min miji? Ku dawo min da mijina. He's not a criminal, he's innocent. Dan Allah ku dawo min da shi." Ta ƙarasa gaban Ansar tana kuka sosai. Take faɗin, "Ya Ansar, za su tafi da shi. Idan sun tafi da shi." Ta dawo gaban Hafiz tana faɗin, "Barista, please do something. Don't let them take my husband. Zan iya rantsewa ba shi da laifi." Ganin babu mai iya tanka ta cikin su yasa ta dawowa wajen Anna tana faɗin, "Anna, please ki ce su dawo da shi. I can't lose him. Please." Hammanta ne ya ƙaraso ya rungume ta shi ma. Kukan yake har da majina. Hadiza ta taɓe baki ta ce, "Haba, haba, haba, abu ya ƙi ci ya ƙi cinyewa. Gaba ɗaya kowa sai shan wahala yake a kanki. Ke rai guda.
Ina ke ina shari'a da waɗannan mutane? Tun farko da baki fara magana ba, da baki shigar da ƙara ba, da abin bai kawo har nan ba. Sai ka ce akan ki aka soma fyaɗe wa 'yan mata? To ai yanzu ga nan irin ta nan kina gani. Ba budurci kurum ba budurci kurum ba ma, har ta Jalal ɗin sai kin rasa sa. Ansar da Hafiz mota suka shige suka bi bayan su Jalal. Anna Koko girgiza kai kurum tai, hawaye na ci gaba da zuba mata, ta nufi cikin gida don ba ta iya fahimtar komai. A zuciyar Zubaida ta ƙarasa gami da ɗaga hannu za ta kwaɗa ma Hadiza mari. Ganin Amma da ta yi a gefenta ya sa ta sauke hannun, idanunta na ci gaba da ambaliyar hawaye. Ayyirri haye, lalle Zubaida wuyarki ta yi ƙwari, yau har ni ce kike da ɗaga min hannu zaki mara? Lalle kuwa zaki iya marin wannan lusarin yayan naki. Ki masa mana idan ƙarya nake. Muna zaman zaman mu a garinmu muka baro a dalilinki. Kowa na shan wahala a dalilinki. Ko ina muka je muna kaffa kaffa da rayuwarmu duk a sabida ke. Ke ko tsoron haƙƙin mutane baki ji? To wallahi bari na faɗa maki, duk abin da ya same ni ko ya samu ɗana a sabida ke, ba zan taɓa yafe miki ba. Ta bi ta da uwar harara kafin ta kuma jan tsaki ta ce, annoba kawai. Daga haka Hadiza ta sa kai ta wuce cikin gida. Durƙusa Zubaida ta yi a wajen saman gwiwoyinta. Tabbas duk abin da Hadiza ta faɗi haka ne. Everyone has to suffer because of her selfishness. Why? Why is all this happening? Why? Why? If only bata yi pressing charges ba, da duk ba a kawo wannan pic ɗin ba. She can't take it anymore. She just can't. Ta ƙara zancen zuciyar nata tana girgiza kai cikin tsananin kuka. Ahmad ya durƙusa ya shiga share mata hawayen yana lallashinta. Yana faɗa mata ko ɗaya ba laifinta ba ne. Duk abin da ke faruwa muƙaddari ne daga Allah. Rungume hammanta ta yi tana ci gaba da kuka mai tsama zuciya. Allah ya taimake ka. Abba, mun shirya za mu wuce. Mai martaba ya jinjina kai cike da jin daɗi irin wanda bai taɓa ji ba kafin ya ce, Ubangiji ya kai ku lafiya, ya ba ku nasara Abdullah. Babanka Ciroma yana waje, za ku tafi tare. Ku biyu tak na amince na ɗaura ku bisa wannan al'amari. Duniyar nan ba ni da wanda na aminta da shi tamkar kai Abdullah. Ya Ciroma kuwa yayana ne, mahaifinmu ɗaya, na san za ku riƙe min amana, ku taho min da ɗana lafiya. Shatima ya kuma rusunar da kai kafin ya ce, Abba, insha Allah za ka same mu muna masu riƙe amanarka tsakani da Allah. Mai martaba ya jinjina kai kafin ya ce, tashi ka je, Allah yi maka albarka. Shatima ya amsa da amin kafin ya yi godiya ya fice. Mai martaba na masa fatan sauka lafiya. Babu yanda Shatima bai yi ba akan su yi amfani da private jet ɗin kamfanin mai martaba Modibo Corporate Company, amma fir Baba Ciroma ya ce da mota za su tafi kuma Shatima zai yi direbin. Ko kaɗan Shatima bai son musu wa babban mutum kuma mahaifin abokinsa kamar Baba Ciroma. Ɗan girgiza kai kurum yayi kafin ya ce, shikenan baba, tunda ka zaɓi hakan, amma magana ta gaskiya isar dare za mu yi sosai tunda Gombe da Abuja ba Gombe da Bauchi ba ne. Baba Ciroma gyaɗa kai kana ya ce, ƙwarai kuwa Abdullahi, kai baka san tafiyar mu a mota zai fi sirri ba ko? Ai idan mun je ba kai tsaye za mu nuna kanmu ba saboda guje ma abokan gaba da mahassada. Ka san duniyar nan ta cika fam da azzalumai. Jinjina kai Shatima ya kafin ya ce, shikenan baba, Allah ya kai mu lafiya. Baba Ciroma na murmushi ya amsa da amin Abdullahi. What? No, no uncle, don't even start. Ta yaya za ka ce za a sayar da gidan dad ɗina bayan ka san wannan gidan ne kurum ya mutu ya bar mana? Labib ya ce cike da ɗaga murya. Alhaji Kasim ya ɗago ido tsegege yana kallon sa kafin ya ce, Labib, ka san dai ba zan lamunci duk wani iskanci da iya shege da kaman a baya ba. Masu waye nake yin wannan? Masu waye nake yin wannan duk ba akan ku ba ne? Su waye ma suka fara jawo min experiencing wani abu mai kama da ƙariyar arziki duk ba ku ba ne? Idan baka sani ba ka sani, gidan mahaifinka is never yours, don kuwa har rana mai kamar ta yau ba a gama biyan basussukansa na banki ba. Sannan waye za a ce ya biya ba ni ba ne? Recently na rasa jirgina da ta shaƙo kayan masarufi. Na san ka san wannan zancen don babu yanda labarin bai isa ba a nahiyar Afirka. Dole a sayar da gidan Jamil ku dawo nan gidan kai da mahaifiyarka tunda it can contain us all. Our company is going bankrupt saboda ɗimbin asarar da muka yi da kuma cire shares ɗinsa da Alhaji Tahir ya yi. Labib ya ɗago yana duban Alhaji Kasim kafin ya ce, Uncle, don't tell me the Marafa and the Sukis are not more business partner. Me ya faru? Dare na Salim ya turo ƙofar falon ya shigo. Alhaji Kasim ya dube su dukan su biyu. Sai yanzu na tuna ashe lokacin da Alhaji Tahir ya mutu suna prison. Ɗan gyaran murya ya kafin ya ba su labarin ƙonewar kamfani ɗinsa da kuma mutuwar da ya a cikin wutar. Girgiza kai kurum Labib yake yana faɗin, You are a monster, uncle. You are not human. I'm pretty sure is all you are doing. Salim kuwa tsalle ya kuma wuyar mahaifinsa yana faɗin, You kill her father?
Why, Dad? Kausar is the love of my life and ka jefa rayuwarta cikin garari. I will never forgive you for this, Daddy. Enough! Alhaji Kasim ya daka masa tsawa kafin ya ci gaba da faɗin. You are all stupid. You ungrateful children. I did all for you to save you from going to jail. I'm suffering because of you. I almost lost my company because of you. If only you didn't rape that girl, things will be different. Ku ne silar komai. But we are not heartless like you. Labib ya faɗi cikin ɗaga murya. Daidai nan Barista Manir ya shigo cikin tashin hankali yake sanar da su abin da ya samu Tarik. Gaba ɗayansu suka fice cikin tsananin tashin hankali. To masu saurare, a nan za mu dakata. Ni ma mu yi.